Ta'ala barakatuhu. Barkanku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau za mu bayani akan yadda za ka yi fake ID card kamar irin driver license da su visa card nan duka da za mu yi bayani da za ka yi. So da farko dai za ka je ka yi downloading ɗin application mai suna fake ID card, gashi nan wajen. So ga application da za mu yi amfani da shi a nan wajen. So bayan ka yi downloading nashi haka, za ka zo ka shiga cikin apps ɗin kamar haka. Bayan ka yi downloading nashi haka, bari mu yi baya dai kawai mu nuna muku yadda application yake. So bayan ka yi downloading nashi, zai nuna maka gashi nan application, gashi nan meme maka su ma bayani akai. Sai ka zo ka danna start a nan wajen. Bayan ka danna start, zai nuna maka, zai maka bayani da akan application ɗin, sai ka danna next. So bayan ka yi haka, zai nuna maka wane kalan card ne kake so ka yi creating nashi. Mu yanzu ana bari mu tunda misali ne za mu ce za mu yi driver license. Sai ka zo ka danna driver license a nan. Sai ka zo ka danna next. Bayan ka zo ka danna next, zai nuna maka enter name here. Bari mu saka GZA Tech TV. Wannan shi ne sunan mu kenan a misali. So date of birth namu kawai za mu bar shi a haka. So bayan haka address namu za mu saka Adamawa kawai. Adamawa State kawai za mu bari akan haka ne matsayin address namu. So gashi nan zai nuna maka uploading photo, sai ka zo ka shiga ka browsing photo. So sai ka zo ka shiga Facebook haka. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. Mun gode. So sai a misali yanzu haka an ce zan na ɗauko wannan hoton. So ba nan ya kamata in sa hoton ba, nan ne. So bayan haka sai in ce na zo na sa wannan hoton. So zai nuna maka uploading photo. A misali yanzu haka nan sai ka zo ka saka wannan hoton. Bayan ka sa wannan hoton, gashi nan zai nuna ma signature. Duk wani signature da mai wani abun kawai yake da shi, za ka iya ka ɗauko signature ka saka hoton shi kenan. So tunda mu bamu da wannan abun, bari mu ce mu sa duk wani hoton da muke da shi kawai. Gashi nan wannan hoton takarda ne mun saka shi. So bayan haka zai nuna maka issues date, kawai bari mu saka 20, sai mu saka 2005. So bayan haka zai nuna maka expiring date, sai mu saka shi ma 20 2000 2035. So duk yanda ya maka dai kawai za ka iya saka, da yake mun gwada ne yasa za mu saka haka. So date of birth nan gashi nan, ga date of birth haka mun saka, da yake misali ne yasa mun saka haka. So bayan ka gama haka, sai ka danna submit. So gashi nan ka ga ya riga da ya mana ID card namu. So idan wannan shine farkon zuwanka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Haka ne zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. Mun gode. So kun ga gashi nan an riga da an yi ID card haka. Bayan ka gama yi, sai ka zo ka danna save. Bayan ka yi saving nashi, shikenan ya riga da yi saving na wannan fake ID card a wayanka. So bari mu je home mu gani. Bari mu yi baya. Gashi nan save ID card nan. So gashi nan ID card da muka yi nan, kun ga gashi nan wajen, gashi nan international driver license for all country and all state. So kun ga gashi nan mun riga da mun yi wayannan fake ID card na driver license. So akwai wayansu ID card da yawa ma akan wani application. Duk wanda ya maka dai kawai za ka yi ka zaɓa ka yi da shi. Idan wannan shine farkon zuwanka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Haka ne zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. Mun gode.